Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, magana ce guda biyu mai matuƙar muhimmanci wacce zan gaya mana gaba ɗaya. Ko shakka babu, duk wanda wannan saƙon ya je gare shi, to ya kamata ya san waɗannan abubuwan da za mu ambata. Cewa ba fa yanda za a yi mu zama butulu marasa godiyar Allah kuma ba tare da Allah ya jarabce mu da masifu kala-kala ba. Duk lokacin da muka zama masu butulcewa ni'imar Allah, to alƙawarin Allah ne masifa da matsala za ta ƙaru maimakon ta ragu. Me nake nufi da wannan maganar? Butulcin nan yana da alaƙa da Allah ya ma ni'ima ka ɓoye, kai shiru, ka ƙi faɗi. Amma ko ya aka jarabce ka, sai ka cika gari da magana. Abin da nake so in faɗi ba siyasa ba ce ba, wallahi ba siyasa ba ce ba. Yanzu daga wata ɗaya zuwa yau, duk wanda yake kwana yake tashi a Najeriya ya san cewa an samu kai a yanayi na zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro idan an kwatanta da watannin baya ko shekarun baya. Ba ina nufin matsalar insecurity ta zo ƙarshe ba a yi ba, a'a. Na san da wuya a ce a yau ma ba a kashe wani ba. Kullum ana yi. Amma dai a kaso 100 na abin da ya wuce daga wata ɗaya zuwa yau, kowa ya san cewa kaso 40 ma baya faruwa. Me yasa ba za mu yaba wa gwamnatin ba? Me yasa ba za mu ce ana ƙoƙari ba? In ma kana ganin in ka yaba wa gwamnatin ka gyara mata siyasar ta, kai kuma ba ka son kai haka, ɗan hassada ne kai. To me yasa ba za ka yaba wa sojojin ba? Me yasa ba za ka yaba wa sojojin da suke zuwa su yi wannan aikin da 'yan sanda saboda ka ba su ƙarfin gwiwa ba? Amma yanzu da za a tare wata mota a sa mata wuta da mutum uku a ciki, duka jaridun nan da dukkan su a wannan platform ɗin da muke hawa, ba abin da za ka ji ana magana idan ba wannan maganar ba. A zagi wancan babban a ce ya iya fito ya magana, a zagi wancan shugaban a ce iya da alhakin ya magana bai magana ba, a ce laifin wane ne, a ce sojoji ba sa yi, a ce shugaban ƙasa kaza, a ce majalisa ta kaza. Amma kowa yana kallo daga wata ɗaya zuwa yanzu ko sama da haka ma, zaman lafiyan da ake, inda ake samun insecurity ma, idan ka da gidan jaridun da suke yaɗa ƙarya da masu buga labaran gaskiya da wanda za su bugo ma waya su ce yau an yi kaza, da matafiyanka da za su ce an yi kaza, tsit kake ji ko ina shiru. Allah ya ba da zaman lafiya, ko da dai ba kamar yadda muke jira ta faru nan gaba ba, amma dai kowa ya sani cewa abin da yake faruwa na matsalar tsaro a yanzu to ba shi ne yake faruwa ba a watannin baya. An samu ci gaba a harkar tsaro, amma shiru kake ji, ba wanda yake zuwa yaba. Wanda yaba wannan da kake ganin kamar ɗan siyasa ka yabawa ko sojoji, godiyar Allah ce, saboda ƙa'ida ce ta at-tahaddusu bi ni'matillahi shukran, ka zantar da ni'imar da Allah ya ma godiya ce. Wannan ƙa'ida ce sananniya, kuma ƙa'idar nan tana cikin ƙarƙashin aya. Gashi nan a cikin suratul Duha Allah yake cewa me? Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Amma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dangane da ni'imar da Ubangijinka yi maka, ka zantar. A nan aka samo ƙa'idar cewa ashe in zantar, in ba da labarin wata ni'ima da Allah ya min, godiyar Allah ce. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, game da ni'imar da Ubangijinka yi ma ka zantar. Amma sai muka baddala abin, muka juya shi, matsala talauci, tsayawar kasuwa, ita kaɗai muke faɗi. In kasuwa ta warware, ta inda za ka gane kasuwa ta yi daɗi, ka ji mutane sun yi shiru. In ka ji an daina yin kuka, an yi shiru, to kasuwa tana yin kyau. Amma kar ka tsaya jiran wai a zo a ringa zantarwa yanzu kasuwa ai tana daɗi. A'a, in ka tsaya jiran wannan ka ɓata kanka lokaci, mutane ba za su yi wannan ba. Yanzu Ubangijin ma sai mun mar haka. Ubangijin ma in ya mana ni'ima ba za mu faɗi ba. Duk abin da ka sani na kwanciyar hankali ko arhar abinci ko jin daɗi ko kaza, ta inda za ka ga ko damuna ta yi kyau, ta inda za ka gane cewa ta yi kyau, ka ji mutane sun yi gum, sun yi shiru. In ka ji an yi shiru, an yi gum, ba a magana, to wannan shikenan ya isa ka gane cewa yanzu gari ya yi kyau.
Amma kakkai tsammanin wai za a zo a ringa cewa yanzu gari ya yi kyau. A'a, wannan shiru ɗin shine ba da labarin. Ai mutane ba za su zo su faɗi ba. In suka faɗi, ai sun yaba wa Ubangiji, ba za su yi haka ba. Ya kuma za ka ce masifa ba ta samu mutane ba? Mu ɗin nan mu ne muke janyo matsala a dukkan matsalar da ake a cikin matsalar da take faruwa ta shugabanci da matsalar yunwa da tsaro da tsadar rayuwa da duk abin da ka sani. A kaso 100, billahi allazi la ilaha illa huwa, kaso 95 laifin mu ne. Ka ji na rantse, kaso 95 laifin mu ne. Kar ka tsaya wani yaudarar kanka, ya za a ce kaso 95? Su kansu shugabannin da Allah ya zaɓa mana wa'annan bara gurbin, ai laifin mu ne ya janyo. Don haka su kansu shugabannin mu ne muka zaɓa wa kanmu. Saboda ka'idan me? Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, amma wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Saboda haka ko shakka babu, duk wanda zai adalci in ya kalli yanayin da ake ciki a ƙasar nan a yau, zai ga cewa alhamdulillah, lallai tsaro yana samuwa, gyara iya matsowa, ana samun zaman lafiya. In ka buga Maiduguri, wallahi na yi magana da wata 'yan Maiduguri, ta ce min in dai ba ƙauyukan Maiduguri ba, cikin garin Maiduguri ne, ta ce wallahi rabon da ta ji ƙarar bindiga tun lokacin da aka yi wasan sallah ne. Ina jin akwai wani wasa da suke yi duk shekara, a ɗan harba bindiga, ba na matsala ba, wannan wasa ne. Ta ce wallahi a cikin garin Maiduguri ne. Ta ce ba wai maganar bam ba, harba bindiga kawai, kan ma a kashe kowa, a ce dai an ji tsoro, an ji harbin bindiga. Ta ce wallahi ta manta rabon da ta ji wannan. Kuma wallahi abin in ka buga duk ɗan cikin garin Maiduguri, ba ƙauyuka ba, wallahi zai gaya ma gaskiya ta faɗi. Kawai rashin tsoron Allah ne da rashin godewa ni'imar Allah ya sa ba za mu fito mu faɗi ba, kuma wai muke jiran Allah ya taimake mu. Ni ma yanzu da na faɗi haka nake tunatar da mu cewa mu godewa Allah, ana samun ci gaba. Yanzu wani na ga mai man laifi shi, yanzu wani in ya ji wannan bidiyon na gama ɓata man rai, ai na yaba gwamnati. Wannan jahilci ne da daƙiƙanci, mu muke ɗora kanmu matsala. Ta ce amma ƙauyukan Maidugurin shi ne za ka ji unexpected haka, irin abin nan da za ka ce lokaci bayan lokaci sai ka ji irin kamar yadda za ka ji a Kano an ce an kai hari wani gari, kaga wannan wani labari ne wanda ba sosai yake faruwa ba. Ta ce ƙauyukan ma sai dai lokaci jifa jifa sai ka ji an ce an kai hari ƙauye kaza, an saci abinci. Ka ji fa, shi ma ba wai an kashe mutanen garin ko an ƙwace garin ba ko an harba bam, a'a, an je an yi harbe harbe a ƙauye kaza a Maiduguri fa, an ɗebi abinci, yunwa ta koro su, sun zo sun saci abinci. Ɗan abin da kake iya ji kenan. Kuma duk wanda yake Maiduguri da wanda yake da labarin Maiduguri ya san wannan abin gaskiya ne. Amma dan Allah ana faɗi? Ba fa a faɗi. Yanzu ka ɗauki misali Zamfara, Katsina. Yanzu ka ɗauki Katsina da take makwata da ni, kowa ya san abin da yake faruwa a Katsina baya da wata 5 ko 6. A yanzu in ka raba shi 10, kaso 3 ne yake faruwa, in ma yana faruwa. Amma ba wanda ya fito iya ba. Dama gidajen jaridu wannan kowa ya sani galibi munafukai ne, wanda ni ina da yaƙinin cewa wallahi gidajen jaridu masu yaɗa labarai a lahira dai, in dai ba rahamar Allah ba, wallahi ba wanda zai tsira, dan munafukai ne galibinsu, munafukai ne la'anannu masu haifar da fitina a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi labari na alkhairi su kwana 3 suna yaɗa shi, amma sharri sun dinga canza mai headline, sun dinga canza maka kanun labari dan ka shiga dai ka tabbatar ka ga labarin. Yanzu in gwamnati ta gaza a guri ɗaya, za ka ga wannan gidajen jaridun labarin da aka buga yanzu aka rubuta cewa, misali zan baka, an kai wa sojoji hari a hanyar Kaduna. Wannan labarin zuwa an jima ko gobe shi za a canza wa headline, dan dai lallai sai ka je ka karanta. Sai a rubuta an farmaki wasu sojoji ɗazu. In kai ga sai ka ga labarin jiya ne. Jibi sai a kuma buga labarin a canza mai headline. In ka shiga sai wai lallai dai sai ka ga gazawar wata hukuma. Wannan za ta dinga yaɗa shi. Amma idan sojojin suka yi nasara ko gwamnati ta samu ci gaba, in suka buga labarin, shi ma headline ɗin ba za a zaɓi wanda zai ɗau hankali ba. In aka buga labarin, ba za a ƙara canza mai headline a ja hankalinka ka karanta ba, kuma ba za a ƙara ci gaba da yaɗa ita wata hanya ba. An gama. Duk gidan jaridar da yake yin irin waɗannan abubuwan, billahi lazi, duk wanda yake da hannu Na ya gyara ko ya yi ko kaza, wallahi wannan ba za su taɓa ganin daidai a lahira ba. Dama na san maganar lahira da nake yanzu ma wani dariya zai mun, dan dama lahira ba ita ce a gabansu ba. To amma ni ina kallon lahira, na san cewa an faɗa wani rami kuma za a ga wata matsala muddin ba a gyara irin wannan matsalar ba. Da gidajen rediyo da gidajen jaridu, duka wannan ƙalubale ne a kansu. Kuma duk musulmin da yake aiki a irin wannan guraren ya sani akwai masifa da take jiransa a rayuwarsa da ta iyalinsa da lahirarsa da kabarinsa. Akwai bala'i da masifa da yake jiransa muddin iya da damar da zai ba da ko da shawara ce a gyara irin wannan abun ba a gyara ba, yi shiru bai ba da shawara kawai in kana da ikon bayarwa akan a gyara irin wannan haifar da fitinar da ɓoye alheri ba kai ba, akwai matsala. Yanzu zan ba da misali, yanzu case ɗin Abba Kyari. Case ɗin Abba Kyari, ai mun ga cewa bara an yaɗa cewa a wani ɓarawo da ya daɗe iyayen sata ba a kama shi ba, Hushpuppi ko, cewa ya ambaci sunan Abba Kyari cewa tare suke yi ko kuma wani abu makamancin haka. Amerika ma tana neman a kai mata Abba Kyari. Ka ji fa ƙarya. To Amerika ko ba har take so a kai sai an kai mata. Kawai in ana so a raina talaka, shi kuma talaka sai ya wawantar da kansa. Kai ka san dai Amerika ko shugaban ƙasa ka ta ce a kai mata sai an kai mata shi wallahi. Duk inda yake. To amma aka zo aka yada saboda wata buƙata cewa to sai aka ce an yi kwamiti a bincika a gano cewa iya da laifin a miƙa shi ko ba da laifin. To yanzu a je ma a yanda ake tafiya a dokar ƙasar, kotu ko kuma kwamitin ya wanke shi daga wannan tuhumar cewa ba shi da hannu a wannan laifin da aka zarge shi. Salin alin kamar ni da ban san wancan ɓarawon ba haka yake, shi ma ba ruwan shi da shi. An wanke shi. Wannan fa a hukumance officially an wanke shi daga wannan tuhumar. Amma dan Allah ana yaɗa wannan abun. Kan mu manta yadda aka ringa yaɗa labarin cewa ana zargin Abba Kyari ɗin da wannan abun. Amma wannan labarin ni dai ba in ban manta ba, tun daga ran da na karanta shi a gidan jarida guda ɗaya, billahi lazi ban ƙara ganin shi a wani guri ba. A intanet mu ma mutanen ba mu yaɗa ba, ba mu ce kowa ya shiru. Wanda an wanke shi sai yau da nake maimaitawa. Su gidajen jaridun da za su yaɗa wannan dama galibi daga 'yan Biyafara sai waɗanda ya ringa takurawa lokacin da yake yin aiki, duk galibi su ne masu gidajen jaridun, don haka ba za su buga ba. Mu kuma mutanen arewan mun taya su zaginsa, ba za mu zo mu faɗi ba. Ga ma an wanke shi a doka, amma ba za mu zo mu faɗi ba. Wallahi muna jefa kanmu a cikin matsala. Duk wanda yi wa Allah butulci, la in shakartum la azidannakum. Duk wanda i gode wa Allah, Allah zai mar ƙari na wannan ni'imar da yi wa Allah godiya akai. Amma idan ya butulce, shine la in kafartum inna azabi la shadid. Idan ka butulce baka gode wa Allah ba, baka nuna godiyar Allahnka ba, Allah ya ce azabarsa ka sani mai tsanani ce. Abin nufi zai hana ka wata ni'imar a nan gaba, wataƙila wannan ma ya ƙwace ba abin da ba zai iya yi ba ya Allah. Da haka mu ji tsoron Allah, mu dawo hayyacinmu, mu ringa yin abin da ya dace, ba shirme da harma gaza ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.